Wannan ƙuduri, muna son Najeriya ta dawo da martabarta kamar yadda South Africa yanzu take nema ta karɓe daga hannun Najeriya. To shine muka ce gwamnatin tarayya ya kamata ta yi maza maza ta dawo da martabar Najeriya, sai a bawa Falastinawa haƙƙinsu kamar yadda sauran ƙasashe suka yi. To kaga wannan yana da muhimmanci mu a wurinmu, saboda mutanen Najeriya gaba ɗayansu ba sa goyon bayan wannan mutane Zionist masu kama wuri zauna, wanda suke koran mutane daga ƙasarsu da Allah ya ajiye su a wurin.
Amma wani ba zai yarda da kai ba gaba ɗaya, saboda akwai 'yan Najeriya da dama da ke saka tutocin Isra'ila a motoci da kuma gidajensu.
Ai muna maganar majority ne, ko ina zaka samu tsiraru. Yanzu haka ne ma akwai wanda suka je a America, suka je a Capitol suna cewa lallai America ta fita daga Isra'ila, ta daina taimakawa Isra'ila. Sai a ce duk mutanen America ne bayan gwamnatin su ba ta yi. To amma mu wanda suke ahaliya majority a Najeriya ba sa goyon bayan zaluncin da Isra'ila take wa Falastina. Saboda haka shi yasa muka ce dole gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauki wannan mataki. Kuma idan Isra'ila ta ci gaba da kashe mutanen Falastina, ya kamata gwamnatin tarayya ta soke hulɗar jakadanci da Isra'ila. Sannan kuma ana kira ga al'umma su taimaka wa wa'annan Falastinawa da wannan bala'i ya shafe su. Ita kuma gwamnati ita ma ta taimaka musu kamar yadda duk ƙasashen duniya suke yanzu ana ta kakkai musu taimako. To kaga wannan ma yana daga cikin irin abubuwan da muka faɗa.
Amma baka ganin su ma mayaƙan Falasɗinawa ya kamata a ce kun yi kira gare su na su daina harba rokoki zuwa cikin Isra'ila daga wuraren da ke da cunkoson jama'a, don kaucewa sa a kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ko waɗanda ba su da horo ko makamin kare kansu?
To ai wannan abu ne kamar mutum ne wanda yake aka zalunce shi, ka ce kada ya nemi 'yancinsa. Ya za a yi? Wannan Gaza ɗin nan da ake faɗa shine prison da ya fi kowanne girma a duniya. Duk mutanen Falastina an ƙaƙaba su a wuri guda. To ta ina za su yi? Dole su nemi hanyar da za su kare kansu, kuma hanyar da za su kare kansu shine sojojinsu su harba makamai zuwa ga sojojin Isra'ila. Su kuma sojojin Isra'ila idan suka tashi sai su harbo makamai cikin Gaza. To kaga wannan sai ka ce ba za a yi ba.
Amma wani zai ce ina ribar wannan faɗan take yanzu, kasancewar kawo yanzu an kashe su Falasɗinawan kusan 3,700, akwai kuma sama ga 1,000 da ke binne a ƙarƙashin ƙasa cikin tarkacen gine-gine.
To kaga idan aka ce ina riba, wani abu ne daban. Tunda shi yaƙi haka yake. Kuma wannan abu da ya faru tun 1948 Isra'ila take kashe Falastinawa. Kullum harbe su ake ana korarsu. Kai hatta kai ma a Quds, Jerusalem, idan Isra'ilawa suka ga suna son gidanka, sai su zo su ce ai wannan gidan akwai wani abu a wurin, ko kuma sojoji su ce za su yi bariki a wurin, a kore ka. To kaga mutanen da suke cikin irin wannan bala'i, me ya rage musu kuma? Ai da rayuwarsu da mutuwa bambancin ba shi da yawa. Shi yasa kawai suke ganin cewa dole su yaƙi mutanen nan don su karɓi 'yancinsu.
Ibrahim Ado Kurawa kenan, wakili a Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya. Kotun Kolin Najeriya ta sanya ranar Litinin 23 ga watan Oktoba don fara sauraron karar da Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, babbar mai adawa a ƙasar, ya ɗaukaka akan zaɓen 2023. Wata sanarwa da magatakardar kotun Zainab M. Garba ta sanya wa hannu ta zayyana hukumar zaɓe ta INEC da wasu a matsayin waɗanda ake ƙara. Atiku Abubakar dai ya yi alkawalin ɗaukaka ƙara ne akan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na ranar 6 ga watan Satumba da ya tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu. Jagoran adawan na Najeriya ya samo ƙarin wasu shaidu akan ƙarar da ya shigar, yana ƙalubalantar cancantar Tinubu, inda yake fatan kotun ƙolin za ta ba shi damar gabatar da wasu yayin da take sauraron shari'arsa. To har yau a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin shugabannin wasu hukumomi da ma'aikatu guda takwas da ke ƙarƙashin ma'aikatar watsa labarai da wayar da kan jama'a ta ƙasar. Naɗe-naɗen waɗanda suka fara aiki nan take dai sun biyo bayan sauke bakwai daga cikin waɗanda ke kan mukamin tun zamanin gwamnatin da ta gabata, da kuma sabunta naɗin ɗaya daga cikinsu. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ga sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta bayar kan sauye-sauyen da aka yi, ga kuma rahotonsa.
Sanarwar da Chief Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban Najeriya, ya raba wa manema labarai ta ce an naɗa Mr. Lanre Isa Onilu a matsayin Darakta Janar na Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta Najeriya, wato NOA.
Yayin da aka sabunta naɗin Salihu Abdulhamid Dembos a matsayin darakta janar na hukumar gidan talabijin na ƙasar wato NTA. Sai kuma Dr. Muhammad Bulama wanda aka naɗa a mukamin shugaban rediyon tarayya na Najeriya wato FRCN. Ita kuma hukumar kula da kafafen watsa labarai na rediyo da talabijin ta Najeriya wato NBC an naɗa mata Mr. Charles Ebuebu a matsayin shugaba. Wanda aka naɗa a mukamin shugaban gidan rediyon Muryar Najeriya wato Von kuwa shine Jibrin Baban Dace. An kuma naɗa Dr. Lekon Fadelapo a mukamin shugaban hukumar kula da harkokin tallace-tallace da kasuwanci a kafofin watsa labarai ta ƙasar wato ARCON. Kana aka naɗa Mr. Dili Ezuga a kujerar shugabancin hukumar kula da kafafen watsa labarai na jaridu da mujallu ta Najeriya wato Nigerian Press Council. A wata sabuwa kuma, shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin janye naɗin da aka yi wa Injiniya Imam Kashin Imam a matsayin shugaban hukumar daraktoci ta hukumar gyaran hanyoyi ta ƙasar wato FEMA. Sanarwar da mai magana da yawan shugaban na Najeriya ya bayar ta ce an dakatar da naɗin ne nan take, amma hakan bai shafi naɗe-naɗen sauran wakilan hukumar daraktocin ba, sai dai sanarwar bata bayyana dalilin wannan mataki ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni, za kuma mu je Gabon don jin ƙarin bayani kan matakin da shugaban sojin ƙasar ya ɗauka na yafe albashinsa. Amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gayyaci masu zaɓen sarkin Alafin na Oyo bayan zargin su da karɓar cin hanci daga hannun ɗaya daga cikin masu neman kujerar sarauta ta Alafin. Kujerar sarautar dai ta kasance babu wanda yake akan karagar mulki tun bayan rasuwar Oba Lamidi Adeyemi a watan Afrilun bara. A yanzu dai tsarin zaɓen sabon sarkin ya shiga cikin rikici. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman na ɗauke da ƙarin bayani. To gaba a cikin shirin zamu kawo muku wannan rahoton, amma kafin nan, shugaban soji na Gabon Janar Brice Oligui Nguema ya ɗauki wasu jerin matakai na takaita kashe kuɗaɗen gwamnati, ciki har da haƙura da albashinsa na shugaban ƙasa. Ya ce dai ya ɗauki matakin ne don kuɓutar da ƙasar daga durƙushewa, musamman ta fuskar kashe kuɗaɗen gwamnati. Amma ya ce zai karɓi iya albashinsa na shugaban dakarun tsaron ƙasar, mukamin da yake riƙe da shi tun lokacin hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun gwamnatin riƙon ƙwarya ta Gabon ne da ya fitar da sanarwar, wadda kuma kafafen yaɗa labaran ƙasar suka watsa. Sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar sun sanar da rage alawus ɗin 'yan majalisun ƙasar, wani mataki na takaita yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Mai magana da yawun gwamnatin da ta yi juyin mulki a ƙasar, Kanal Ulrich Manfoumbi, ya ce Janar Nguema ya ɗauki matakin ne saboda yana da masaniya kan matakin gaggawa kan abubuwan more rayuwa tare da abubuwan da al'ummar ƙasar ke fatan ganin gwamnatin ta Gabon ta yi musu. A kowace rana mai wucewa tana baiwa CTRI damar fahimtar halin koma baya da ake fuskanta a ƙasar, musamman a ɓangaren kashe kuɗaɗen al'umma. An dai sha zargin hambararren shugaban ƙasar Ali Bongo, da ya shafe shekaru 14 yana mulki a ƙasar, da cin hanci da rashawa da kuma badakaloli da suka shafi harkokin kuɗi, wanda sojojin da suka yi juyin mulki suka bayyana da cewar kuɗin ƙasar na hannun maɓarnata. Baya ga sanar da sadaukar da albashinsa, shugaba Janar Nguema ya kuma yanke shawarar rage alawus ɗin 'yan majalisar ƙasar tare da dakatar da kashe kuɗaɗe kan harkokin siyasa da rage dukkan wasu alawus alawus da ake bayarwa. Shugaban ƙasar ya ce hakan zai taimaka wajen kula da kuɗaɗen talakawa yadda ya kamata.
Wannan mataki dai ana yi masa kallo na wani yunkuri na dawo da martabar shugabanni a ƙasar don samun amincewar al'ummar ta Gabon. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To bari mu sake komawa kan rahoton mu na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC, inda ta gayyaci masu zaɓen sarkin Alafin na Oyo bayan zargin su da karɓar cin hanci daga hannun ɗaya daga cikin masu neman kujerar sarautar. Ga wakilinmu Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
Kawo yanzu dai hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa bata bayyana mutane biyu masu zaɓen sabon sarkin Alaafin na Oyo da suka amsa kiranta da kuma sauran da ba su amsa goron gayyatarta ba. A ranar Laraba ce ta gayyace su kan zargin karɓar rashawa. Hukumar EFCC da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ta aika musu da goron gayyatar ce biyo bayan wani mai neman sarautar wanda bata bayyana sunansa ba ya gabatar da ƙorafi a rubuce ya gabanta cewa wasu daga cikin masu zaɓen sabon sarkin kan sarautar Alafin na Oyo sun karɓi toshiyar baki daga masu neman sarautar na miliyoyin naira domin baiwa wani ɗan takarar kujerar ta Alafin don maye gurbin tsohon sarkin Alafin na Oyo da ya mutu. Kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ya faɗa wa BBC cewa biyu daga cikin mutane bakwai masu zaɓen sarki na Alafin da ta gayyata ne suka amsa kiranta.